To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun je da muka karto ku wasu kanun labarai daga jaridu daban-daban. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, wato shi da tattara da bako, inda shirin ya karɓi bakoncin Comrades Umar Abubakar Elleman. Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da yawan Abdul Fatah.
To alhamdulillah, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun maganan zabukan da aka gudanar a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda jam'iyyar APC ta samu nasarar lashe a ƙananan hukumomi guda biyar, jam'iyyar PDP ta samu wato guda ɗaya. Duk da ma idan ka kalli sakamakon zaɓe da yake ta fitowa lokacin da ake gudanar da zaɓe, ya nuna jam'iyyar ADC ita ce akan gaba, ta mamaye dukkanin zaɓukan, amma kuma sai aka zo abin mamaki, sai kuma na sama ya koma shine a ƙasa, na ƙasa kuma ya koma na sama. Shin ka kalli zaɓukan nan, ya kalli yadda gudanar da su da kuma yadda abubuwa suka kasance, duk da ma da an gudanar da zaɓukan cikin girbi a jihar Kano da kuma jihar Rivers, wanda tuni shugaban ƙasa ya taya su murna da kuma ba su shawarwari irin nasu?
To, assalamu alaikum.
Alaikum.
Mala Abdul Fatah, wannan shine damun babban abun da mutanen Najeriya da 'yan adawa gaba ɗaya suke tsoro ya faru. Shine damun wannan rikicin da aka yi ta samu akan wannan Electoral Act, kundin zaɓe ɗin nan da majalisa suka passing ɗinsa, aka sa shugaban ƙasa ya sa hannu. To wannan shine tun a yanzu an fara ganin implication ɗin abun da jam'iyyar APC ta shirya a Najeriya. A gaskiya wannan abun babban hatsari ne, babban hatsari ne. Ba yanda za a yi doka irin ta zaɓe wanda ta ƙunshi abubuwa, takardu ne masu yawa, a ce ranar Talata an yi passing doka a majalisa ta wakilai da ta dattijai, a ranar Laraba wai shugaban ƙasa har ya sa mata hannu. Ina ya samu lokacin da ya karanta wannan dokar? Ina lokacin da ya tsaya suka nitsu suka san menene abubuwan da yake cikin wannan dokar gaba ɗaya? Kaga wannan akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan al'amarin ƙwarai da gaske. Wannan abun yana cikin abubuwan da ya sa mutane fargaba, saboda daga farko da mun sun ƙi masu amince a sa wannan electronic transmission of result ɗin nan, yaɗa a tura zaɓe, sakamakon zaɓe ta yanar gizo. Sun ƙi su yadda, saboda 2023 shine abun da madugun 'yan adawa Atiku Abubakar yake zargi ya ci zaɓe. Ya ce in an ce bai ci zaɓe ba, a je a duba IReV. Ita wannan IReV ɗin nan shine wannan jadawalin tura zaɓe kan yanar gizo. In ka je ka duba shi a wannan, za ka tabbatar kan cewa Atiku Abubakar shi yake a gaba akan wannan zaɓen. Amma sai kotu ta ce ai a dokar zaɓe cewa aka yi in INEC ta ga dama ta yi amfani da shi, in ba ta ga dama ba kuma ba za ta yi amfani da shi ba. A haka kotun kolu ta yanke hukunci, aka kori wannan shari'ar. To maganar ita ce guda ɗaya shine, me ya kawo dokar da za a ce wai in an ga dama ko ba a ga dama ba? Bai kamata a ce an kawo wannan dokar ba. Shi yasa wannan karon aka ce a matsa sai ya wannan abun ya zama doka. Da suka zo majalisar dattijai suka ce wai su wannan abun ba doka ba ne. Mutanen Najeriya da ƙungiyoyi masu zaman kansu da jam'iyyun adawa duk aka haɗu aka yi adawa da wannan abun. Wannan abun ya saka aka zo dole dole aka dawo da wannan, an ya zama doka. Amma still ba sai suka ce wai inda aka samu matsalar network,
Na'am, aka samu matsalar sadarwa.
Sadarwa, wai a yi amfani da takarda.
To har yanzu dai an gudu
ba tsira ba. Tsira ba. So duk inda suke so su yi magudi, sai su ce network ya samu matsala, sai a yi amfani da takarda, kamar yadda Wike ya yi a jihar Rivers. Kwata-kwata ba a yi amfani da BVAS ba a gurare da dama, kuma haka ya yi amfani da wannan abun ya kawo wa'annan ƙuri'un. Kaga da an ba da dama, ku INEC sun kun fito kun ce wa mutane kashi 93 na ƙasan nan yana da coverage in network. So in dai zaɓe kashi 93 za a iya tura shi a yanar gizo, to ai zaɓe ya zama complete. Babu wani dalilin da za a zo a ce a sa wani wata dama ta amfani da takarda. To wannan shine abun tsoro. Gashi kuma jiya, a shekaran jiya, abun da muka gani a Abuja. Na farko aka fitar da, aka saba doka ta zaɓe, wai a hana tafiye-tafiye. Kuma kowa ya sani mutanen Abuja a yanda suke, kusan yawanci a inda suke yin kasuwanci, a nan suka yi rigista na zaɓe.
Ba a gidajensu ba.
Saboda Ya zama su mafi sauƙi.
Saboda yawanci in sun fito da safe ba sa koma sai da daddare, kuma ba a yi rigistan nan da daddare. So an hana mutane da yawa fitowa su je su kaɗa ƙuri'a.
Kana ganin wannan shi ya jawo?
Wannan ya jawo matsala. Shi ya jawo matsalar mutane ba su fito zaɓe ba. Ana maganar mutum 800,000 da wani abu sun yi rigista a Abuja, amma mutum 60,000 ne suka kaɗa zaɓe.
Suka yi rijistan zaɓe.
So kaga ya kamata a canja ma dokar zaɓen Najeriya. A kowane zaɓe in ba a samu kashi 35 ba ko kashi 40 na ƙuri'un da aka yi rigista a wannan gurin, zaɓen na ya kamata a sake shi. Saboda ba yanda za a yi a ce kasa da mutum 60,000 su za ku su wakilci mutum 800,000 a zaɓe irin wannan zaɓe.
Ba su ma kai kaso ɗaya ba.
Ba su kai ma kason da ya kamata ma a ce ya kai a yi wannan abun. Welzo a zaɓen Najeriya ma haka aka yi a 2023, gaba ɗaya ƙuri'a miliyan 25 aka kaɗa. Ana da rigista wajen miliyan kusan 89 ko kuma miliyan 90. So amma kaga wannan abun ya kamata a ce an sake shi. So sannan na biyu, an zo an ga ministan Abuja wanda ba ɗan Abuja ba ne, bai yi rigista a Abuja ba, kuma yana zagaya da 'yan sanda da sojoji. Kaga wannan ma saba dokar zaɓe ne.
Ba gani a matsayinsa na ministan birnin tarayya
Ba shi da shi. Haƙƙin ba da tsaro a Abuja ba a hannun minista yake ba, hannun kwamishinan 'yan sanda yake. Kwamishinan 'yan sanda, yau in an ga kwamishinan 'yan sanda yana yawo a cikin Abuja, mutane ba za su yi zargin wani abu.
Kana ganin hakan ya sa barazana da shakku?
Wani ai ba Ma ba barazana ba ne ma, kwatar zaɓen suka yi ai.
Ta yaya zama kwatar zaɓe?
To ai To ya za a yi a ce minista ya zo yana yin yawo da 'yan sanda? Ni na gani. Ni na ga motoci sun kai guda 10 na 'yan sanda da sojoji da su waye ne a cikin sun shigo filin zaɓe. Wannan kaɗai yana irin Razana masu kaɗa ƙuri'a.
Razana.
Wani kuma akan hanya ma in ya ga wa'annan gurin da zaɓen za su je, zai fasa ya koma gida, ya ce kar wani abu ya je faru ya samu matsala. So kaga wannan abun ba wai ci gaba ba ne. Zaɓen Abuja, INEC ya kamata ta tsaya ta tabbatar kan cewa bata burge 'yan Najeriya ba.
Amma comrade, baka ganin cewar akwai kanshin adalci a ciki, tunda dai ga jam'iyyar adawa ta PDP har ta samu kujera ɗaya a ciki, inda sun ga dama wataƙila da kai yanda kake maganar zargin magudin da duka sai su karɓi kayan su?
A shi magudi, kullum ni abin da nake faɗa wa mutane, in kaga an yi magudi, dama aka samu, Abdul Fatah.
Wace irin dama ce?
Yawwara, yanzu a duk inda aka zo ake yin magudi, in ba ku da yawa dole a muku magudi. Ni abin da nake zargi a Gwagwalada, shi ita jam'iyyar PDP tana da magoya baya ƙwarai da gaske, jajirtattu, wanda suka fito suka tsaya suka kare kuri'arta. Da ita ma jam'iyyar ADC a jiho a waɗannan local government na AMAC da Kwali da Buwari Da Abaji, da a ce su ma sun fito kamar yadda 'yan jam'iyyar PDP suka fito a Gwagwalada suka kare ƙuri'arsu, ba za a iya musu magudi ba.
Da Abaji.
Zan baka reference na magudi. A 2015 da ake yin zaɓen Buhari da Jonathan, akwai gurare a arewacin Najeriya, kuɗaɗe dubunnai aka ba mutane ejen su je da kuma masu sa ido su je su sayi ƙuri'u. Wallahi in ka shigo filin zaɓen ka ga yanda ma atmosphere ɗin yake, yanayin yanda gurin yake, kai da kanka kai ka san in ka fito da kuɗi a wannan gurin kwanan ka ya ƙare.
Yanda ka zo da kayan kakara ka tafi da kayan.
Dole haka za ka yi tafi. Kuma in ka kaɗa ƙuri'a dole ka je gefe ka zauna, baka isa ka yi komai ba. saboda an fi ka yawa.
Irin abun nan ne na A kasa a tsare a raka jira.
A kafa a tsare ɗin nan. To ni abin da nake zarge a Gwagwaladan, abin da jam'iyyar PDP ta yi kenan, bata yadda an mata wannan cin zarafin ba. Ina zargin jam'iyyar ADC bata yi abin da ya kamata ba. Ta yi kamfen amma ranar zaɓe bata fito ta ja hankalin magoya bayan ta su fito zaɓe ba. Sannan kuma agent ɗinta ba su tsaya ba, ba su yi riƙe amana ba. To abubuwa da dama sun faru. Amma in kaga an ma magudin zaɓe, kawai baka tsaya ba. Amma in ka tsaya ka kafa ka tsare, wallahi ba wanda ya isa ma magudin zaɓe.
Sau da dama akan ce wato 'yar manuniya ce zaɓen birnin tarayya Abuja, shi yake nuna zaɓen da 2027 da zai kara gatawa. Shin ka da haka?
A ban yadda ba.
Me yasa?
A ina, ai Najeriya ta fi ƙarfin ka je ka yanzu Abuja gaba ɗaya local government guda nawa ne? Shida ne. Abaji, Gwagwalada, Buhari, Kuje, AMAC da ina ne ɗayan nema?
Ka kira Buhari ai.
Eh, na kira Buhari.
Na Kuje.
Kuje.
Gwagwalada.
Gwagwalada. Dukansu su shida ne. In aka ɗauki jami'an tsaro kamar 15,000 aka sa a wannan guraren, dole za su yi duk abin da suke so. Amma Najeriya ana maganar akwati 128,000.
Local government 774 ba su da wannan ƙarfin jami'an tsaro da tsagerun da za su yi musu wannan aikin. Dole a wayansu guraren in za su iya yi, a wayansu guraren ba za su iya yi ba.
Na'am, to mu leƙa jihar Kano, su ma an yi zaɓen cike gurbi wadda ana ganin ma jam'iyyar APP NNPP kwata-kwata ma babu ita ma a cikin wannan din takardar wato zaɓe din. Shin ya ka kalli zaɓen?
To ai Kano matsala aka samu. Shi gwamnan Kano na yanzu, Abba Kabir Yusuf, an riga an fidda 'yan takara NNPP, yana NNPP, iyayensu sun rasu, an ba 'ya'yansu takara. Bai fi sati 2 ba sai ya dawo jam'iyyar APC. Still kuma aka ɗauki sunan wa'annan yaran a jam'iyyar APC ma aka kai su. To kaga magana ce guda biyu.
Eh, abin da ya faru kenan.
Yawara Kwankwasiya ce ta rabu biyu. A can ga Kwankwasiya a NNPP, ga kuma Kwankwasiya a biya a ANPP, a APC. So kaga wannan abun, su 'yan Kwankwasiya ta gaske, 'yan magoya bayan Kwankwaso, sai suka ga to ai da mun mu 'yan takararmu ne, kuma kun je kun ba su takara, to wa za mu je mu kada? Ba wanda za mu je mu kada.
Duk abu ɗaya ne.
E, duk abu ɗaya ne. Da mun a gidanmu ne muka zaɓe su, kuma sai suka koma wancan gidan. So me za mu je mu ɓata lokacinmu? Shi yasa ba su to an yi zaɓen ba. Suka yi abin da suka ga dama.
To baya ga wannan, mu kalli labarin da yake nuna cewar ana samun tsadar rayuwa, iyalai da wato suna ta kukan abin da shafi tsadar rayuwa da batun maganan abin shafi tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin kayayyakin masarufi, musamman a wannan wata na Ramadan wanda ake ganin cewa za a samu sassauci domin bayan Allah su samu daman yin azumi cikin nutsuwa da kuma wato a walwala da jin daɗi. Shin ya kalli batun tsadar rayuwa?
Muna Abdul Fata, to ni ban gama dalilin ma 'yan Najeriya za su zo su damu kansu ba. 'Yan Najeriya, to tsadar rayuwar nan shekara 2 da ya wuce zuwa yanzu har shekara 3 a cikin ta kawai ake. Babu wani sauƙi da Najeriya ta samu. Tun da wannan gwamnatin ta zo ta cire tallafin man fetur, ta karya darajar kuɗin Najeriya, harkar rashin tsaro ya ƙaru, to wani jin daɗi ɗan Najeriya yake tunani ya samu? Ka tuna fa mu jam'iyyar APC tun da ta zo gwamnati a 2015, shekara ta 2015, ɗan Najeriya fa bai numfashi ba. Ɗan Najeriya yana sayan shinkafa ₦10,000 a ₦7,500. A gwamnatin Tinubu nan sai da aka sayi shinkafa ₦110,000.
To amma yanzu an samu sassauci ai.
To ai wai kamar wai na zo ne na ji maka ciwo na kakkarya ka, kuma wai na zo na ɗaura ka, wai ina ce maka wai na taimake ka. Ni na karya ka fa. Kuma wai ni na zo na ɗaura ka. Kuma in ce wai na taimake ka, dan me ka karya ni?
Eh to, tunda ka ɗaura shi ka
To ai ba shi da wani fa'ida. Haka APC ta yi wa Najeriya. Muna zaman lafiya, saboda rashin tsaro na Boko Haram aka zo aka yi brainwashing ɗinmu, suka zo suka yada propaganda da ƙarya da cin amana, suka zo aka kori wannan bawan Allah Jonathan. A sai mutum ne mai son al'umma, mutum ne mai kishin ƙasa.
Shi
Shi Jonathan aka zo aka masa tuggu, aka kore shi. Suka zo, Buhari ya zo ya karɓi mulki. Tun da suka karɓi mulki, ɗan Najeriya bai ce alhamdulillahi ba. Buhari ya zo ya karɓi mulki, well zo gara ma mulkin Buhari sau 1000 akan mulkin Tinubu.
Me bambanta su?
Yawwar, kaga a mulkin Buhari tsadar rayuwar da hankali take shigan mutane. Shi kuma rana ɗaya kawai mutane rubdugu ya kashe Ya binne mu gaba ɗaya.
Wancan shigo shigo ba zurfi ne. Subhanallah.
Kuma a yanzu ka tsaya ka duba bashin da Tinubu ya cire tallafin man fetur, amma bashin da ya ciyo a cikin shekara 3 ya fi bashin da PDP ta ci a shekara 18, a 16, ya fi bashin da Buhari ya ci a shekara 8. Yanzu haka Tinubu ya ci bashi an dufi tiriliyan 90. Kuma ya cire subsidy.
Wanda iya shi kawai ci.
Yes, kuma ya cire subsidy ɗin nan.
To amma an ce yana ba wa gwamnoni kuɗaɗe.
To gwamnoni, mu ina mu da gwamnoni ne? Yau gwamna ya isa ya cire maka tallafin man fetur?
Wane shi?
Gwamna ya isa ya kara maka tsadar abinci? To kaga tsokanar gwamnoni kawai ake yi, wai ana ba gwamnoni kuɗi. Ga wanda in ya kawo policy zai affecting kowa a ƙasa, a kansa za ana magana, shi shugaban ƙasa.
Na'am, kana ganin ɓata lokaci na ayakan gwamnoni?
Bata lokaci ne akan gwamnoni mana.
Gwamnonin nan da shugaban ƙasar nan, in 'yan Najeriya sun yadda suna jin yunwa, 'yan Najeriya sun yadda suna cikin talauci da rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali, suna da dama guda ɗaya.
Amma ba ka ganin cewar 'yar manuniya ta nuna cewar anya gwamnonin nan bai kamata a tume su ba, duk da irin waɗannan tulin kuɗaɗe da ake biya musu? Ta iya yiwu cewar an tana tula musu wannan kuɗaɗe, tunda ana ganin wasu suna gina gadoji na sama, sannan kuma wasu suna gina gidajen gwamnati da dai makamantansu, wanda ba abin da ya kamata su yi ba kenan da kuɗaɗen.
To, ni abin da kullum ni nake magana, na san gwamnonin Najeriya su ne babbar matsala ta harkar siyasa a Najeriya da waɗansu abubuwa. Amma ka tsaya yanzu ka duba. Lokacin da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, dala tana naira 400 ne a official rate a ɓangaren gwamnati. A black market tana naira 700 da wani abu ya karɓi mulki. Yanzu dala a official rate 1,300 da wani abu.
Subhana.
Daga 400, kaga about 300 to 400% ya karu. A black market, a kasuwar bayan fage, tana 700 da wani abu, yau 1,000 ce da 300 da wani abu, sai da ta kai ma 1,900. Yanzu ake ta samu take dan saukowa. So in a lokacin Buhari ana baka naira miliyan 10 kai gwamna, tana maka wannan ayyukan, yanzu sai an baka miliyan 40. So in za ka tsaya a hankalce, ka tsaya ka duba, wai ba ƙara wa gwamnoni kuɗi aka yi ba. Aikin kilomita na hanya da in kana yin sa a naira miliyan 50, yanzu sai ka yi shi a naira miliyan 200. In da grant ɗinka ana baka naira biliyan 5, yanzu fa sai an baka biliyan 20 ce za ta maka abin da biliyan 5 take maka a milkin Buhari. So in ka tsaya ka duba ka real sense, sai ka tsaya ka ga ba wai kuɗi aka ƙara wa gwamnoni ba. Su kansu gwamnonin da yake ba su san kuɗi ba, wa'annan gwamnonin na yanzu ai ba su san kuɗi ba. Ah, wanda ya san kuɗi shi ya san ba a ƙara masa kuɗi ba. Wanda suka yi milki da Buharin, irin su Zulum ɗin, su Mai Mala Buni, su Inuwa Yahaya da su Sanwo-Olu ɗin, wanda sun yi milki da Buhari yanzu suke yi da Tinubu, su sun san kuɗin da ake ba su a milkin Buhari ya fi kuɗin da ake ba su yanzu daraja.
Na'am, a wannan baga wannan yan mu kalli batun da 'yan bindiga a wato a ƙauyukan jihar Kebbi, inda suka tura musu saƙon cewar sai sun biya su naira miliyan 100 ko kuma su kai musu wato hari. Shin menene ra'ayin ka?
To wannan shine kullum abin da muke magana. Abdul Fattah, kowancan lokacin na gaya maka, na ce yanda shugaba Tinubu ya mai da hankali wajen murkushe 'yan adawa, da haka ya mai da hankali wajen ba da tsaro a Najeriya, yanzu da tsaro ya samu. Shi kansa shugaban mai ba shugaban kasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, da yanda ya mai da hankali wajen sai ya ga ƙarshen 'yan adawa, da haka ya mai da hankali a wajen ba da tsaro, da an ba da tsaro. Me amfanin rayuwa da a ce an samu arziki a ƙasa, an ba gwamnoni kuɗi, an ba, amma ana kashe mutane? Me ya jin daɗin rayuwa? Duk kuɗin da zaka samu a duniya, duk jin daɗi, mata ne, 'ya'ya ne, kuɗi ne, duka ba dai su ne gidaje, su ne dai jin daɗin rayuwar duniya. In babu zaman lafiya, ana kashe ka, me amfanin wannan abu?
Babu.
Yau fa a Najeriya ya zama normal routine abu ne, ba a gwamnati ba ta jin komai. Ka duba a wannan satin mutanen da aka kashe a Kebbi, a Zamfara, a Kwara, mutanen da aka kashe a Plateau a wannan satin, babu ma wani official statement ma. An ɗauki ran ɗan Najeriya ba komai ba. To wallahi ni wannan abun shi yasa ni nake na karaya da ƙasar nan, saboda yanda ba a ɗauki darajar ɗan adam, ran ɗan adam a komai ba. Yanda mutanen nan suka ɗauki milki da kuɗi da iko, da haka suka ɗauki ran ɗan adam a Najeriya, da wannan kashe-kashen da ake da an daina shi. A Kwara fa awa 10 aka yi a gari guda aka kashe sama da mutum 100, wa jami'an tsaro ba su je ba. Yau dan Allah a ce yau an kama ɗan gidan shugaban ƙasa ko 'ya'yan gwamnonin nan ake kashewa ko 'yan uwansu ake kashewa, da yanzu wannan abun da an kawo ƙarshensa. Saboda ba 'ya'yan kowa ba ne, mu 'ya'yan talakawa mu ake kashewa, ba ruwansu. To su sani komai yana da ƙarshe. Yau ina jam'iyyar PDP? An manta ma da ita, ta mutu. Obasanjo ya wuce, Umar Musa Yar'adua ya wuce, Jonathan ya wuce, Buhari kai ya zo ya lalata ƙasar, ya ma mutu.
Subhana.
Shi ma ya wuce. Shi ma Tinubu ya jira wannan lokacin zai zo. Sun samu milki, suna gani ba abin da ba za su iya yi ba. To ma su sani shi fa milki, abin da aka fi so a milki na farko fa kare rayuwar dan adam da dukiyarsa. To mu kuma a Najeriya yau Kare rayuwar ɗan adam a dukiyarsa shine na ƙarshe.
Subhanallah.
Ba ɗan adam rayuwarsa ba ta da muhimmanci. A ce wai mutanen Zamfara, mutanen Katsina, wai su ne har za su wai 'yan siyasansu wai za su fito na APC, wai har kuna goya musu baya? In kuna da hankali, su waye suka ja muku wannan masifar? Su ne a tun da aka Su shugabannin nasu, su da PDP da APC din da ADC din da duka wanda suke yin mulkin, su suka ja musu wannan matsalar.
APC? Ta yaya?
Ah, me suka yi a kayi?
Sun yi iya ƙoƙarin su.
Ba abin da suka yi. Ai su kansu ai sun kare kansu. Ka taba ji an ce an kama gwamna ko dan gidan gwamna? Me yasa sai 'ya'yan talakawa? Kaga kenan ba a yi abin da ya kamata ba. Na baka misali kwanaki a nan, na ce in kuka ba da tsaro a ƙasa, kuma za ku tsaro. Na baka misali, na ce a Ingila gashi na prime minister ne a wannan lokacin, David Cameron, a cikin train daga London ne ko Liverpool zai je, Bai samu wajen zama ba ma, saboda ba ruwan kowa da shi.
Bai ma samu wajen zama.
Gashi nan mun gani a taron a Iran, Ahmadinejad yana lokacin shugaban kasan Iran ya shigo bus, sai da ce shugaban kasa barka da ya zo ya zauna. Saboda me? Ya ba ƙasar tsaro, to shi ma ya tsaro. Yau babu gwamna a Najeriya da ya isa ya tafi da mota biyu.
Mota biyu ma?
Babu gwamna a Najeriya da ya isa, ko minista ko kwamishina, yana tafiya da mota shi kaɗai yana
To amma ai gwamnoni wasu suna yi, suna dan shiga mota su zazzaga ayyuka da daddare haka da wasu abu.
Waye te? Ka je ka gani, jami'an tsaro sun fi guda 40 a bayansu. Ai ba za a nuna masu ba. Ni na gani, na ga gwamnan Kano da daddare yana yawo, gaba ɗaya bayansa motocin jami'an tsaro ne. Su sun isa? Ai kai ne, in kai ni da kai ne yanzu za mu kama hanyar Abuja mu tafi har Maiduguri, lafiyar mu kalau.
A ƙwarai da gaske.
Su ba su isa ba. To a ƙasashen da suka ci gaba, shugaban kasa gashi nan Obama yana shugaban kasan America, a supermarket da ko ina kan New York a kan titi ana ganin sa yana yawo, saboda sun tsare kasashensu, su ma za su tsaro. Amma su ba su tsare Najeriya ba, su ma kuwa ba za su samu abin da kuma wannan rashin tsaron, na rantse da Allah in ba su yi maganinsa ba, wallahi Abuja ma he sun batta. Ita gwamnatin tarayyar, shi kansa shugaban kasa, Abuja ma wallahi sai ya batta.
Kana nufin za su gudu?
Wallahi wannan rashin tsaron sai ya zo ya mamaye Abuja in ba ɗauki mataki ba.
Na to wannan haka yake, comrade, muna godiya ƙwarai da gaske. Amina, kai mu je mu numfasa, idan muka dawo kuma sai mu ba masu kallon mu dama su shigo cikin shirin.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. A safe yau kun ji sharhi da fashin baki da Comrade ya mana akan wasu labarukan da muka karanto. To a daidai wannan lokaci za mu tafi mu dan numfasa. Idan muka tashi dawowa kuma za mu ba ku damar shigowa cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakin ku. Ku dakace mu.
Allah masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu kenan wanda ke zuwa kai tsaye ganin gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan na akwatin talabijin ɗinku, lokaci yayi da zamu ba ku dama domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku guduma dangane da irin labaran da muka karanto, ta da fatan cewar ba za a bi daga abin da muka tattauna ba, kuma ba za a ci mutuncin wani ko kuma mai da martani akan kiran wani ba, ta da fatan za mu gudu tare kuma mu tsira tare. Barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, ga mai kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abdul Fatah tare da Malama Amina da babban bako na muku barka.
Abubakar Dan Hausa, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai Abdul Fatah, babu cin mutunci kamar yadda kai gargaɗe mu, amma babban bako ya shafa ya ɗau zafi tukun ba ma ya komi ba, ina so ya sani.
Na'am.
Ai ga maganar shi ma na ji daga baya ya dawo ya yi deleting, tunda ya ce a ba PDP ba, ba APC ba, ba ANPP ba, da gwamna bai daidai ba, ta ai shi kenan. Ta in shugaban kasa ya kasa, shi ya ce wancan gwamna ya kasa, misali mu ɗauka da haka. Ai ba shi ya ce wancan gwamna ya kasa ba, kuma me yasa, me dalilin da yasa wagga jiha ake rashin tsaro, wata jiha ba a yi? Kaga ya kamata gakka ɗaura ma shugaban kasa laifi, tunda tsaro da ake yi yau kowace ƙasar duniya da kuɗi ake yin shi. Kowace ƙasar duniya da ta ci gaba, duk cin gaba da ake ce an yi abu da kuɗi ake yin shi. Me yasa su saura suka bari abu ya lalace a wurin su? Kuɗin da aka ba da me yasa ba su amfani da shi? Eh, kafin ka ce misali cewa wai abin da ake miliyan 50 ya koma 200, mun yadda. To an yi abin 200, ai ba a yi ba. Kaga ya kamata sai ganta laifi na gwamna ne tukun kafin magana shugaban kasa. Ka sani ma gwamna nawa ke koka ma shugaban kasa abu kaza ya dame ni. Ka sani wa gwamnonin da su suka kai wajen shugaban kasa zai kai ma ziyara, ka ce jihar ka babu korafi, babu matsala ko guda. Ashe akwai abin da yake iya yi kenan. Kaga in kace akwai korafi, ashe shugaban kasa na iya maka wani abu kenan, ashe sai kace babu, to me laifin shi a wurin? To sai maganar zaɓe, yana so babban bako, kamar likita guda ba zai ishe ka ba zaɓe na gaba, yana so ka aje uku makai kanka kawai. Ai bai yiwuwa ka zo ka ce za ka shiga talabijin kana so a yi zaɓe na labari. Me ya dalilin na labari? In ka yi labari to ka ɗauki action a wurin zaɓe, ka je ka tsaya ka ƙara ƙuri'a ka, amma iyaka labari kowa ya ce ban zuwa. Ai mu da ne dai za mu yi zaɓe salon halin. Zaɓen da aka yi na Abuja ya yi daidai. Mutane 'yan jam'iyyar nan da aka duk da ba su hito da yawa ba, 'yan jam'iyya ne suka hito da kansu.
Abubakar Dan Hausa, waɗannan kalamai naka ko kai ma ka koma wata jam'iyyar ne?
Eh, ai bayanin shi na koma wata jam'iyya saboda ai barka ji kai Abdul Fatah, ai ya nuna babu adalci, ba jam'iyyar APC kaɗai bane. To tun da ba ya tabbatar da sauran jam'iyyar babu adalci a cikin su, to kaga duk inda mutum ya ga dama yana iya komawa. Kamar yadda ya faɗa cewa da kawo wa shugaban ƙasa bai tsaya kamar zaɓen da ya kawo cewa wanda aka wo 2000 wanda ya wuto dai na baya na ne muke gani ko to cewa ba da zuwa kotun koli babu dole sai abin da ka ga dama shine suke yi su yan adawa. Kaga kana cewa wanda nake so a baki, amma babu dokar ta ce dole sai ka je ka yi zaɓe, ra'ayin kanka ne zaka je ka yi.
To godiya ƙwarai da gaske.
To ka je ba Babu dokar ta ce kai dole. To kaga shi yasa dole ko gobe haka za mu yi maku da wajen ayyukan ga ina muku fata alkhairi, ban ji Allah ta kula da.
Godiya ta da fatan za a sha ruwa lafiya. Ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Barka dai mutanen kudan da wannan lokaci da mutum ke tare.
Kana magana da Mudassir daga Bauchi, Azare, Bauchi State.
To mutanen Azare, barka da shigowa. Menene gudumarka a cikin shirin?
Eh, wannan babban bako fa abin da ya faɗa duka gaskiya ne. Eh, kuma wallahi tallahi kamar yadda ya faɗa, in suka yi wasa Abuja ma sun batta wallahi.
To mu dai muna cike duka, Allah ka mana tsaro.
Amin amin, Allah ya taimaka, a tashi lafiya.
To muna godiya tare da fatan za a sha ruwa lafiya. To wannan haka yake masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai jadda muka karanta muku wasu kanun labarai daga ko'ina a sassa daban-daban da kuma jaridu daban-daban, wanda kamar ya mana fashin baki da shari'a kan wasu manyan daga cikin labaran. Ga dai kiran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka, kuna tare da Abdullahi Nuhu, Jigawa State, karamar hukumar Kirika Samma.
To mutanen Kirikasamma, barka da shigowa. Me ka kirki ko mana a cikin shirin?
To ina yau babban bako maraba da zuwa.
Yana amsawa.
Bako, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya.
Amin ya Allah, mu ma haka.
Kuma gaskiya ne kamar da ya faɗa ta wacce magana da mutumin na ya faɗa, in ba su yi wasa ba Abuja ma fa sai sun bata.
Kai ma kenan.
Eh, kamar a rashin tsaro mana, ai dama kamar da ya faɗa, mulki ai tsaro da ilimi da lafiya su ne tsaro.
Gaskiya ne.
Kuma su ne mulki. To amma mu Najeriya gaskiya an mai da mu ba kawai rayuwar mu ba kwata-kwata ba a santa.
Subhana. To.
Shugabanni ba sa son rayuwar mu, ba su kare mutuncin mu da da kuma lafiyoyin mu ba.
In ba sa son rayuwar ku, nan gaba waye zai zaɓe su?
Eh?
In ba sa son ku, waye nan gaba waye zai zaɓe su?
A mu ne kuma sannan mu za mu da su gida.
To lalle dai kam za ku da na kirki sama kenan. To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam, barkan ku da warhaka.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Shehu Abubakar daga garin Azare a jihar Bauchi, Najeriya.
Barkar makalla, barka da shigowa cikin shirin. Ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Sai gudun ya ta jin daidai na kama a makare yanzu ne nake gani, amma na fahimci kamar ana magana akan abin da ya shafi tsaro ne.
Eh, tsaro da kuma zaɓuɓɓukan da aka yi na ƙananan hukumomi a nan birnin tarayya Abuja.
Wato mu abin da ya kamata mu sa a ranmu mu talakawa shine ai Ubangiji ba mu shugabanni sai dai da halayyar mu.
To.
Idan muka yi ƙoƙari muka gyara halayyar mu, dukkan mu muka zama nagari, da izinin Allah Ubangiji zai ba mu shugabannin da za su ji kanmu, su ji tausayin mu.
To Allah ya ba mu.
Mun abubuwan da ya kamata.
Amin ya Allah.
To mu ne ya kamata mu gyara halin mu sai ba mu shugabanni daidai da mu.
To muna godiya ƙwarai da gaske Shehu. To tare da fatan za a sha ruwa lafiya. Wani haka yake masu kallon mu, shirin jaridu ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Lokaci yana hararo mu, amma kafin mu ci gaba ga dai lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗin kuna shiga cikin shirin kai tsaye, mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu, kana mu baiwa bakon mu dama domin yi mana fashin baki akan wasu a kira-kira da suka shigo mana. Ga wani kira bisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mace ta farko kallabi tsakanin rauna a cikin wannan shiri.
Eh wallahi, sunana Zainab Abubakar daga Adamawa.
To mutanen Adama, barka da shigowa. Malama Zainab, me kike da shi a cikin shirin?
Eh, ina wa bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Ni Tambaya ta anan shine, ya labarin zaɓen shugaban kasa wanda aka ce za a yi lokacin azumi? Na yanzu ba a fito ba ya kuma lokacin azumi next year.
A shekara mai zuwa kenan idan Allah ya kai mu.
An canza ne ko ba a canza ba, ko za a canza?
To kiki kaka dai bako zai amsa miki wannan tambaya, sai me kuma?
Eh. To madalla, shikenan, nagode.
To a sha ruwa lafiya. Wani haka yake masu kallon mu, shirin na shirin jaridu ke ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, kun da yadda muka karanta muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban. Yanzu kuwa mukan buɗe muku layi domin shiga cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudunmawar dangane da batutun da muka karanto, kana bakonmu Kwamar Umar Yan Leman iya mana fashin baki da sharhi akan wasu, amma dai musamman ma zaɓukan da aka gudanar a nan birnin tarayya Abuja, wanda jam'iyyar APC ta lallasa jam'iyyun adawa wanda ba su kai da kyar ba, da kyar jam'iyyar adawa ta tsira da kujera guda ɗaya, wato jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Gwagwalada, wadda hakan kamar yadda kuka ji Kwamar bayyana cewar wannan fa sun yi a kasa a tsare a raka a jira ne a kuma tabbatar, domin ya zargi sauran jam'iyyun da kasawa wajen ganin cewar sun fito sun gaya magoya bayan su cewar a fito a kada ƙuri'u. Shin hakan yana nuna cewar 'yan ƙasa sun yi fushi ne dangane da fitowa su kada ƙuri'u? 'Yan ƙasa, kada ku yi fushi, ku je ku yanki katunan zaɓen ku, domin a haka ne za ku canza abin da kuke so ku samu kuma yadda kuke so a shekarar 2027. A kuma bari dawo ga gare ka, ka dai ji yadda wasu suka kiraye kiraye, me za ka yi yin tsokaci a kai?
Eh, zan fara magana akan wanda ya kira daga Kwantagoran nan.
Abubakar Dan Hausa.
Yawwara, wanda yake maganar wai laifin gwamnoni ne. Fine, shi in ya tsaya ya fuskanci abin da na faɗa shine ba laifin gwamnoni bane maganar tsaro. Mun gani shi gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya fito da har waya ya nuna, ya ce map na movement, tafiye-tafiye na 'yan ta'adda da location ɗinsu da komai da komai yana da shi a wajen waya, yana da shi a wayar shi.
Na 'yan
Amma in ya kira jami'an tsaro, ya kira kwamishina ko brigade commander na Zamfara, sai su ce sai an ba su directives daga Abuja. Gwamna ba shi da 'yan sanda, ba shi da soja, ba shi da DSS.
So ba ni na sani wannan maganar tsaro da za a yi 'yan sandan jihohi, wallahi da an kawo ƙarshen maganar tsaron nan. Gwamna ba abin da zai iya harkar tsaron nan. Muna gani suna faɗa a kullum, kuma mu ma mun sani jami'an tsaron nan gwamnatin tarayya, shugaban ƙasa suna da komai da komai. Wannan ita ce ansar da zan bashi. Sannan wannan matar da ta yi magana akan zaɓen shugaban ƙasa, yes, abin da yake faruwa shine an yi adjusting, an yi amending din wani section na constitution din na Electoral Act kan cewa tunda mutane sun yi complain azumi zai fada a cikin zaɓe, majalisa ta ce ta rage kwana 60. A dawo da abun baya da kwana 60. So kaga yanzu kenan INEC ya saura ga INEC ta zo ta fitar da wani sabon jadawali na kan zaɓe, amma ana zargin zaɓen dole zai fada a cikin watan Januwari. Shine babu azumi, a yi zaɓen shugaban ƙasa a tsakiyar watan Januwari, sannan a yi zaɓen gwamnoni a ƙarshen watan Januwari. Kaga ba a shiga cikin azumi ba, an yi zaɓe. To wannan shine dai abin da shi speaker na ƙasa ya magana akan adjustment na wannan timetable ɗin da suka yi. Sannan magana na waye ne magana na maganar kan cewa wai sai mun gyara A sai mun Yawara, sai mun tsaftace rayuwar Babu wani magana wannan, ko hadisi ne da ifi ne.
Daga Kirika Sama. Daga Shehu ne daga Bauchi. Gyara halayyar mu sai Allah
Ita al'umma, shugabanci ne ke gyara al'umma, ba al'umma. To da aka zo lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah aiko shi, ai kafirci ne ta mamaye ƙasa da zalunci.
mamaye Duniya.
Waye ya zo sai ta ƙasar?
Shi manzo Allah.
Kaga kenan shugabanci ne da adalci shi yake saita al'umma. Yanzu ga mu muna gani 'yan Najeriya, Tinubu kawai guda ɗaya don mun zaɓe kawai ya zo ya jefa mu a cikin wahala.
Subhana.
Kuma kawai ka zo ka ce ni yanzu ni da kai in mun haɗu mu 10,000 a Najeriya mun isa mu jefa 'yan Najeriya cikin wahala?
Wane mutum?
Amma shi kaɗai saboda mun ɗauki amanar mu mun danka masa, to shi kaɗai in ya kawo tsari guda ɗaya zai iya canja mana rayuwa, rayuwar mu ta inganta, kuma zai iya lalata mana rayuwa kamar yadda ya lalata mana rayuwa yanzu.
Subhana.
So kaga magana ce ta shugabanci. In shugabanci aka samu shugabanci na gari, to komai zai yi kyau. In kuma ba a samu shugabanci na gari ba, al'umma ta ƙara lalacewa.
Subhanallah.
Wannan shine magana da zan ansa a kayi.
ƙarshe.
Sai magana ta na ƙarshe shine zan yi kira ga 'yan Najeriya kas su ji tsoro. Wannan haɗaka da ta jam'iyya mai mulki ta yi, ta haɗa gwamnoni kusan 29, ana cewa biyu ma za su dawo su zama 36 gaba ɗaya. In jam'iyya ɗaya ce gwamnoni 36, in dai mu 'yan Najeriya mun yadda kan cewa zaluntar mu ake yi, ba inganta mana rayuwa ba, to waɗannan duk yawansu duk ƙarfinsu za mu iya korarsu. Ba komai ba ne, katinmu na zaɓe ne. Ranar zaɓe mu fito mu kaɗa ƙuri'a, mu zaɓi shugabannin da muke gani za su kare mana muradinmu, za su kawo mana ci gaban ƙasa. Mu tsaya kuma mu kafa, mu tsare, mu raka ƙuri'unmu. In muka yi wannan, babu wani ƙarfin gwamnati da ya isa ya canja wannan abu.
Na to wannan haka yake Lema, muna godiya. Amina, gare ki.
Masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma duka duka anan za mu kawo ƙarshen shirin, sai kuma goben Allah ya kai mu, tare da ni Amina Adam.
Wani haka yake, masu kallon mu, suna na Abdul Fatah Hassan na jagoranci shirin tare da bakon namu Comrade a Umar Abubakar Elleman, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki a al'amura na yau da kullum. Abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Muhammad Ammar, sai kuma nake mana fatan mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi.